Muke tare.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, suna na Munzali Muhammad Hausawa. Na taho daga tarayyar Najeriya domin mu ba da abin nan rahotanni na zaɓe wanda za a yi yau a ƙasar Nijar. Yanzu da sassafe ne ga su nan suna fitowa wajen zuwa wajen tantance su domin kaɗa ƙuri'a. Amma abin da muka lura da shi a wannan zaɓe nasu, duk da cewa ana fama da cutar corona a duniya, su jamhuriyar Nijar, musamman hukumar su ta zaɓe wato CENI, sun ɗauki wani mataki wanda yake mai gamsarwa, saboda sun ɗau matakai na wannan harka ta corona, saboda za ka ga cewa duk wanda ya zo wajen zaɓen nan za a bashi sanitizer ya sa a hannunsa, sannan kuma akwai tazara da ake bayarwa. Sannan kuma shi kansa shugaban hukumar zaɓe ya ce akwai gundumomin zaɓe 266 da suke cikin wannan ƙasa, kuma tuni kayan zaɓe ya je.
Malamin Zali, kana ɗaya daga cikin jami'i na musamman musamman mai sanya ido akan harkokin zaɓen wannan ƙasa ta Nijar, kuma kasancewa ka ɗan jarida, watakila ka sanya ido a zaɓuka da dama kafin wannan zaɓe. A yaya kake ganin wannan zaɓe zai kasance a yau, musamman da ake cewa wai ba a san macito ba sai miya ta ƙare?
Eh, a gaskiya haka ike, don saboda ita siyasa mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba. Gashi dai yanzu jamhuriyar Nijar gaba ɗaya 'yan jam'iyyun wadda take da ƙarfi, ita jam'iyyar gwamnati ta PNDS Tarayya, sun fito da ƙarfinsu, gaskiya suna da ƙarfi. Su kuma ɓangaren 'yan adawa, ga wannan Muhammad Usman na jam'iyyar a RDS Gaskiya RDR, gaskiya Canji ya fito.
RDR. 'Yan canji.
Hama Amadou, babban jagoran 'yan adawa, ya zo ya ce a zaɓe shi, ya zo ya ce, amma akwai rigingimu na ƙarƙashin ƙasa da suke faruwa ga 'ya'yan jam'iyyar. Waɗansu suna ba za su zaɓe wannan ba, waɗansu suna ba za su zaɓe ba. A gaskiya akwai alamar cewa su wannan jam'iyyar da suka zo suka haɗe da ƙarfi, su suna ga cewa 'yan ko kawo za su yi wani kalma ta Faransanci, wato one knock out kawai, duka ɗaya suke ga za su yi.
Bugun falan ɗaya.
Bugun falan ɗaya wanda ya riƙe. Amma idan har ba a yi ba, ya je ga zagaye na biyu, to za a gabatar da wannan zagaye na biyu ne cikin shekara ta 2021.
A watan Fabrairu ba?
A watan Fabrairu.
A to, abin da nake so ka ɗan ƙara mana haske a nan gurin shine kasancewar ka jami'i na musamman a fagen jarida da kuma sanya ido akan wannan zaɓe na ƙasar Nijar, musamman wanda ka fito daga tarayyar Najeriya. A ga jam'iyyu da ka lissafo da dama, kuma za a iya cewa akwai alamun ban mamaki kafin wannan rana cewa bugun falan ɗayan nan zai iya yiwuwa saboda jam'iyyu ba su shirya ba. Amma kasancewar alaƙa da aka samu tsakanin jam'iyyar Lumana da kuma ta RDR, ana iya ganin cewa lallai fa ta sauya zani. Ya kake ganin alamu za su nuna cewa anya ko tarihi ba zai maimaita kansa ba na 1993 wanda Mamman Usman ya kawo kujerar shugaban ƙasa a daidai wannan lokaci na shekara ta 2020?
Eh, a ina idan ka lura cewa su waɗannan 'yan jam'iyyar da suka harhaɗu suka zo suka yi wannan ƙarfin, ba abin nan sun fito da wannan zimma ce, amma magoya bayansu wasu na yin tutsu na cewa ganin cewa zaɓen da suka gudanar na gundumomi da jihohi, jam'iyyar PNDS Tarayya ta tashi da wajen kujeru masu ɗimbin yawa, mai bi mata ma zai zai nasara su 800 ne da su da ko da 600 ne da 36, wanda ike ta uku ma 600 ne da ita, da bambancin su ƙuri'u biyu ne, kujera biyu ce. Wanda ita wannan Lumana da ita wannan ta Muhammad Usman gaba ɗaya, ɗaya ta biyar ta ɗaya ta shida ta, wanda idan duka za ka haɗe ƙuri'unsu ba su kai ko rabin ƙuri'ar su PNDS Tarayya ba. To wannan ne yake ganin idan har suka yi irin wannan yunkurin da suka ce za su yi wannan bugu ɗayan da ƙasar Nijar a karo na farko shugaban ƙasa na farar hula zai miƙa wa shugaban ƙasa na farar hula wannan abu.
Amma baka ganin cewa a Lokacin da suke rarraba ne aka samu wannan damar, kuma akwai yiwuwar cewa tsarin kabilanci ya taka muhimmiyar rawa wurin ganin cewa haɗakar ta yiwu tsakanin an yi tsammanin cewa shi jam'iyyar Lumana ta Hamma kenan za ta mara wa Sani Umaru ta MNSD baya, sai wasu ke hasashen cewa duka Zabarmawa ne, suna buƙatar goyon bayan wata ƙabila kamar Hausawa da kuma Kotubawa. To amma da ƙarshe sai aka cewa shi na Lumana, wato Hamma, ya goyi bayan ta Hausawa kenan, wato Mamman Usman. Anya kana ganin cewa wannan ƙarfi da aka na manyan ƙabilu guda biyu a jamhuriyar Nijar ba zai ba wa ita jam'iyyar tarayya matsala ba?
Eh, ba zai ba su matsala ba, saboda su ma jam'iyyar tarayya abinda suka ɗauka su a cikin takararsu babu ƙabilanci. Idan ka duba cewa shi Bazoum Muhammad ya fito daga Damagaran can Tasker, shi kuma a tare da shi akwai manyan jigajigan 'yan siyasa wanda suka koya masa baya su kusan 45. Ciki akwai Sanusi Tambari Jackou, akwai manya-manyan 'yan siyasa na jamhuriyar Nijar, akwai tsohon firaministan jamhuriyar Nijar, wato Shehu Ahmadu, wanda shi ma jigo ne, ana ganin jam'iyyarsa tana da ƙarfi, kuma ba Fulatani ne, Bahaushe ne na Maradi, shi ma zo ya mara wannan baya. Kuma ana ganin cewa akwai jam'iyyu waɗanda suke na Zabarmawa ne, su ma sun zo sun haɗe da wannan jam'iyyar a PNDS Tarayya ɗin nan. Wannan taron shi ake ganin cewa idan suka taru ƙasar za a yi zaɓe ɗaya na lokaci.
To Malamin Zalimin, gode.
Ni ma na gode ƙwarai.
To Malam Ali, gashi ka fito bakin sana'a ka, kuma duk da cewa yau ne hukumar zaɓe ta ƙasar Nijar a Sani ta ba da dama a fito a kaɗa ƙuri'a. Ya kake ganin zaɓen na yau zai kaya, kuma wa kake ganin zai iya kawowa, sannan kuma wasu irin tsarabobi kake ganin zaɓen ya zo da su?
Eh, to gaskiya sai dai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a.
To Allah ya ba mai rabo sa'a. Kana ganin cewa babu wata matsala da zaɓen zai iya haifarwa, kasancewar na baya an ɗan ga 'yan damuwaki, musamman rashin fitowar wasu jami'an da wuri?
Insha Allah babu abin da zai faru, saboda Ubangiji ya riga ya zaɓi wanda zai zaɓa.
Gaskiya ne. A hasashen da kake gani a yau, wa kake ganin cewa ya shirya tsaf domin samun ƙuri'un da ake ganin cewa za a samu?
Eh, to Ubangiji tun da ya riga ya rubuta, mu nan duk shirye-shiryen da za mu yi na sai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a.
Wani kira kake da shi ga gwamnati idan an yi zaɓen nan kuma an samu abin mamaki? Wani kira kake da shi gwamnati cewa ta yi abin da ya kamata don samun zaman lafiya a ƙasa?
To sai dai mu ce gwamnati ta duba cikin halin da jama'a suke ciki, duk wanda ya ci ya tsaya tsakanin shi da Allah, ya riga ya rantsuwa da ƙasar shi zai ma ƙasa aiki, to ya tsaya tsakanin shi da Allah tsayin da zai ma ƙasar shi aiki.
To a yanzu gashi ka fito bakin sana'a, kuma lalle ne yau za a kaɗa zaɓe, kuma hakan kamar ya saba ƙa'ida. Me kake so ka yi daidai wannan lokaci?
Eh, to za mu je mu yi zaɓe, tunda kowa zai aje sana'a shi, tunda za a ce ƙuri'ar ka 'yancin kanka ne, kuma aka ce ka tsaya ka zaɓi wanda ya cancanta, don haka za mu je mu yi zaɓe.
Yanzu aka rufe kenan?
Insha Allah.
Eh, ina tare da Sa'adu Muhammadu ne.
Malam Sa'adu Muhammadu, daga nan wace unguwa ce?
Nan muna anguwar Zaria.
To a nan Zaria gashi an ba da dama a kaɗa zaɓe ko kuma a gudanar da zaɓe kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba da dama. A wani irin kallo kake yi na zaɓen yau ɗin?
Eh, to kallon da nake a yau ɗin nan, lallai insha Allah talaka za su fito su zaɓi wanda ra'ayinsu ya ba su insha Allah, kuma za su hudda wani dai daga cikin su insha Allah dai a ra'ayin nasu.
To a naka ra'ayin, ga jam'iyyu da dama sun fito, kuma yau ne za a gabatar da zaɓen shugaban ƙasa. A kana iya ganin zaɓen akwai yiwuwar cewa yadda aka so a gama lafiya ƙara lafiya hakan zai yi, ko kuma kana ganin idan aka samu wata 'yan matsala hankali na iya tashi?
A insha Allah ga yadda muke hasashe wannan zaɓen za a yi shi lafiya a ƙare shi lafiya insha Allah. Ga irin ganin da muke dai ba alama wani tashin hankali ko da za a ƙare lafiya insha Allah.
To an ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare. A cikin waɗannan jam'iyyun, ya kake kallon yadda zaɓen zai kasance? Wa kake tsammanin zai kawo zaɓen ƙasar nan?
Eh, to kamar yadda dai abu hasashe ke ba da dai ga alamu dai ita jam'iyya ta shugaban ƙasa, jam'iyyar tarayya dai ita ce dai muke alamun dai insha Allah dai za ta lashe wannan zaɓen.
Wato Bazoum kenan.
Bazoum Muhammad.
Kana ganin wannan ikirarin da su jam'iyyar tarayya take yi cewa eku kawo, wato bugun falan ɗaya, cewa ba sai an je zagaye na biyu ba, kana ga hakan zai yi kuwa?
Falan ɗaya akwai alamu haka na insha Allah, akwai alamu haka na yadda talaka dai suke ba da ra'ayinsu goyon bayan su ga Bazoum, insha Allah akwai alamu.
To kai wa zaka zaɓa a yau?
To yau zaɓe na dai A da shike dai akwai abu na inda nake zaɓen nan ba nan ne, kuma daga an kawo korafin cewa in mutum ya fito daga wani waje zaka wani waje ba zai yi zaɓen abin da presidential ba, inda ba a inda ka yi wancan abin a gaba ba. Ni a wani waje ni shi da noyi na yi dibin nan in na saka zan yi zaɓen, an ce ba wanda abu. Eh, shine, amma dai a ra'ayina kawai jam'iyyar tarayya ce dai zan kaɗa ma.
To yanzu kana ɗaya daga cikin 'yan sa ido kenan.
Eh, insha Allah.
Mutari.
A Malam Mutari, yau ne a hukumar zaɓe ta ƙasar Nijar wato CENI ta ba da dama a kaɗa zaɓe na ƙananan hukumomi da kuma shugaban ƙasa. Yaya kake ganin yau ɗin, kuma ya kake ganin zaɓen zai kasance a yau?
To yanzu dai gashi nan dai suna shirye-shiryen farawa. Mu dai abin da muke fata, Allah Ubangiji ya sa wanda ya ci a bashi haƙƙin shi. Eh, ka a tsaya ana yin wani kwalo-kwalo, kawai wanda ya ci shine rabon shi ne. Mu dai muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mai tausan talakawa ne, mai jin kan talakawa ne. Abin da muke fata kenan, Allah Ubangiji ya sa yadda suka fara su ƙare shi lafiya.
Ana ta ƙoƙarin ganin cewa bugu ɗaya ake so a yi saboda a taƙaita yawanci ɗawainiya da zirga-zirga ta harkar zaɓen. Kana ganin wannan bugu ɗayan a tsakanin jam'iyyun nan akwai wanda zai iya kawo shi kuwa?
To, ai bugu ɗaya daga wajen Allah ne. In Allah ya ce da sun buga su ɗai rabon su ne, to in ko sai an ƙara maimaitawa kuma shine zama alheri.
A hasashenka a cikin waɗannan jam'iyyu, wa kake ganin zai kawo wannan mulki na wannan ƙasa tsakanin jam'iyyun da suka fito takara?
A to, ai kowa mabukaci ne, ai kowa so yake ga ya bugu guda ko.
Hasashenka?
A hasashe na kowa so yake samu, tunda ni ba na iya gane wane ne ke iya son masu mulki ke son su wuce ko wanda ba su da mulki suke son su wuce.
Wane ne Wane ne gwaninka?
So yake. A gwani na kawai wanda Allah Ubangiji ya ba.
Zaka fita zaɓe yanzu kenan?
Insha Allah.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Sortir pour faire la voter et que tous les Nigériens doivent sortir pour faire cette voter parce que ça concerne les Nigériens. Et ça n'a pas la peine de dire qu'on a donné l'argent à personne d'aller voter. Ce n'est pas la peine de faire comme ça. C'est juste, on va voter ce qu'on le veut, personne qu'on le veut, et on va faire comment que ça doit. Et on vote pour la personne qui est dans la cœur sensiblement, sans dire autant de donner l'argent à la personne de faire ceci ou cela.
Kana tare da Malam Ali Muhammad na Balleyara.
Malam Ali Bello Yara, yau gashi ake gabatar da zaɓe wadda ta kama 27 ga ranar Lahadi kenan na watan Disambar. A gashi kuma ƙara gari ya waye. To wani shiri kai domin zuwa kaɗa ƙuri'a ka a yau?
Shirin da na yi, ni cikakken ɗan ƙasa, kamata a ce duk wani cikakken ɗan ƙasa ya hita ya tai wajen zaɓe.
To amma Gashi ka ce a je gurin zaɓe, amma sai nake ganin kamar a bakin sana'arka ta saye da sayarwa.
Tunda yau ranar zaɓe ce.
Yaushe za ka je kai zaɓen nan?
A'a. Yanzu shirin da na yi, yanzu na hito ne, na hito ni je can wajen zaɓe, ni ga ba a buɗe ba, sai ni ce to sa'in da buɗe. Waɗanda suka zo bakin shago na, na sassaida musu, in suka fara zaɓe sai in rufe in tai wajen zaɓe.
To yaya kake ganin zaɓen nan zai kasance a yau?
Zaɓen yadda zai kasance dai, ya kamata a ce da duk wani ɗan Nijar ya hita ya tai wajen zaɓe. Kar ka sa cewa a ni na tai wajen zaɓe sai an bani kaza in yi zaɓe, sai an bani kaza. A'a, kai cikakken ɗan ƙasa, kar ka sai da kuri'arka. Zaɓe yadda ake yin zaɓe, in ka je wajen zaɓe, a'a, ka je ka zaɓi wanda kake so a zuciyarka, ba a ce ka gai ba, a'a, kar ka sa kuma cewa sai an baka kuɗi. Ba a zaɓe na kuɗi, kawai ka je ka jefa ma wanda kake so, kai cikakken ɗan ƙasa. Tunda duk wanda ya ci kana cikin ɗan ƙasa ne, sai a yi mulki ƙasa.
To yanzu gashi ina ganin hoton tarayya a bayanka na jam'iyyar Bazoum, da alamu dai shi zaka zaɓa yau.
Yau za a yi zaɓe, me kaga hoto a cikin shago ba shine maganan ba. Wanda za ka yi zaɓe, kar ka hito ka gayi, a'a, wannan ka riƙe shi a cikin zuciyarka. In ka je can sai ka juha. Wannan hoton na yi niyya ne na lika, in ma ni samu wani hoto wanda ba shi ba sai in lika.
Mun gode. Masu kallon mu, muna daɗa kawo muku rahotanni ne akan abin da ya shafi zaɓen jamhuriyar Nijar, kuma kamar yadda muka muku bayani a daidai wannan lokaci, a hukumar zaɓe ta CENI wato ta jamhuriyar Nijar ta yi wato ƙudurin da ta tabbatar cewa za a fito a yi zaɓe ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma kamar yadda kuke ganin yadda mutane suke ta fitowa, sun amsa gayyatar da hukumar zaɓe ta yi.
Cewa yau Lahadi 27 ga watan Disamba mutane su fito su zaɓen su na deputy da kuma na shugaban ƙasa, inda kuma za ku gan su ga suna suna ta fitowa, kuma hukumar zaɓe lallai ma'aikatanta suna ƙoƙari a daidai wannan lokaci. Kuma kamar da muke gaya muku, wannan zaɓe na shekara ta 2020 ya sha bamban da kowane irin zaɓe da ake gabatarwa a jamhuriyar Nijar, musamman idan kuka kalli yadda 'yan siyasa suka fito a kwansu da kwarkwatar su kafin yau da za a gabatar da zaɓen nan. Akwai yiwuwar cewa jam'iyya mai barin gado ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Isufu zai iya kawo wazirinsa ko kuma wanda zai maye gurbinsa a daidai wannan lokaci, inda za ku ga cewa ta yi ƙoƙari a jam'iyyarsa na ganin cewa sun shiga lungu da sako na ƙauyuka domin a gayyato mutane su zaɓe su. A daidai wannan lokacin kuma su jam'iyyu sun ɗan shakka cewa su fito, amma daidai wannan lokaci an ga haɗewa tsakanin jam'iyyar Lumana da kuma ta RDR, wato ta Mamman Usman tsohon shugaban ƙasa a farar hula, da kuma shi a Lumana kenan, wato ta Hama Amadou. Za a ga cewa wannan haɗakar ta kawo wani canji sosai a siyasar ƙasar Nijar, wanda ana ganin a daidai wannan lokaci bugun nan na falan ɗaya da ake sa rai za a yi shi ba lallai ne ya samu ba, kasancewar duka wasu suna ganin cewa wannan haɗakar haɗaka ce mai ƙarfi, ana iya yiwuwar cewa sai an zo zagaye na biyu, abin da ake ganin cewa kafin yau ɗin shi shugaba na jam'iyyar PNDS Tarayya, wato Bazoum Muhammad, zai iya samun wannan kaso 51 a ko 50.1 da ake tunanin cewa ba sai an je zagaye na biyu ba. To amma a daidai wannan lokaci ana iya ganin cewa hakan zai sha bambam. Mu kasance tare da ku domin kawo muku rahotanni a daidai wannan lokaci yadda ake gabatar da wannan zaɓe, kuma mutane suna ta shigowa domin su amsa zaɓen su.
Ni ina jagorancin diddibawa ne bisa aikin da ake yi wanda yake mawari dai suna na Kwansayar Halima Abdullahi Ibrahim. An yi shekara 10 ana aiki tare da mu, kuma bakin gwargwado muna kamanta gaskiya bisa jama'a. Kuma mu misali dai kusan mu ce muku muna kare haƙƙin talakawa, kuma duk kokensu wanda za su kawo mu bakin iya gwargwado mu ma muna kai shi can wurin don a magance musu kukansu. Yanzu gashi mun zo wanga zaɓe wanda za a sake tantancewa, zaɓen raba gardama. To gashi kuma muna cikin shi yanzu, muna ba biyan bisa haraka mutane, muna kallon cikin tsarin da suke kuma da abubuwan da ake yi, muna sa idanu bisa gare shi.
A kin fito yanzu kamar zaɓe ne kika yi ko kuma kin zo ki sanya ido kamar yadda kike cikin jami'a mai sanya ido a zaɓen?
Zaɓen ma na yi kuma, sannan kuma ina nan ina sa idanu, muna ganin abin da ke kaiwa da dawowa.
To wani irin ido kika sanya? Kina ganin cewa akwai wani abu da ke tafiya ba daidai ba a daidai wannan lokaci?
Eh to mu yanzu in dai akwai wani abin da ke taya ba daidai kin ba gani muke, tunda mu mun sa idanu bisa gare shi, insha Allah za mu tantancewa gaskiya bisa gaskiya insha Allah.
Na'am, ya kike ganin yadda mutane suka fito suke yin zaɓe? Anya ko an samu kasan da ake so a daidai wannan lokaci?
To wannan sanin gaibu sai Allah, amma ga yadda nake ganin ana tantance a cikin kasance da zaɓe, wanga zaɓe mai gazi ne. Tunda dai mutane bakin gwargwado kusan in ce muku suna tahi bakin iyaka ƙoƙarin su za su yi insha Allah.
Na'am, kin yi zaɓe a daidai wannan lokaci?
Na yi zaɓe a wannan daidai wannan lokaci.
A ga su hukumar da take gudanar da wannan zaɓe kuma ma'aikatan wannan zaɓe na CENI, kin ga akwai wani abu da suke yi na wanda ba daidai ba za ki kike so hukuma ta sani?
Gaskiya suna kamanta daidai dai yanzu da sahi, yanzu da sanyin sahiya suna kamanta daidai, amma ba mu san ba in gari ya zahi. Menene gari in ya zahi, rana in ta bullo aiki ya kamari, ba mu san irin yadda za su canza ra'ayi ba, amma dai yanzu bakin gwargwado yaran suna kama jikinsu.
Na kira ra'ayin wa kike ganin cewa zai iya cin wannan shugabanci na ƙasa a Nijar?
Gaskiya a nau dai ra'ayi ina sa ran wanda Allah ya ba rabo sa a shi ne za ya ɗauka, tunda Allah kaɗai ya san gaibu.
Na'am, har yanzu bata nuna ba kenan.
A yanzu bata nuna ba, ana nan ana jayayya, bata nuna ba.
To, mun gode.
Ita gaskiya ita ce za ta yi aikinta insha Allah yanzu.
Mun gode. Ke tare.
Assalamu alaikum, kana tare da Habibu Kane.
Malam Habibu Kane, ga ka a Zariya ta biyu a nan jihar Maradi, kuma ga dukkan alamu ina ganin kamar ka yi zaɓe ko?
Eh, na yi zaɓe saboda zaɓe wanga alhamdulillah mun yi zaɓe cikin lumana insha Allah, kuma muna fata abin da muka zaɓa Allah ya sa haka ya zama na alheri.
A ranar 13 ga wata wadda aka yi zaɓen kansiloli, ka zo ka yi zaɓe. Wani bambanci za ka gaya mana tsakanin wancan zaɓen da wannan?
To a gaskiya bambancin da ke da kwai kalilan ne na gani. Sakamakon wancan zaɓe da aka yi na ƙananan hukumomi da dama jama'a ko da ake cewa ƙarfe 7 wagga lakwal ta unguwarmu kusan cike ma take da mutane.
Amma yanzu ko da aka wayi safiya, lalle dai ga mutane nan sun fara hitowa, da yake lokacin hunturu ne, lokacin sanyi ne, mutanen ba su samu damar fitowa ba sannu sannu, amma ba laifi, jama'a suna cikin tahowa, ga su nan suna ta tahowa, amma alhamdulillah, insha Allah.
Kamar yadda hukumar zaɓe ta sanar cewa yau ne zaɓen, kuma gashi ga dukkan alamu ta cika alkawarinta, babu bambanci. Kana ganin cewa jam'iyya mai mulki wadda suke ikirarin cewa e ku kawo bugun falan ɗayan nan, akwai yiwuwar yin sa a yau?
To yanzu dai ina ganin alama, ba ni ganin alama, saboda a gaskiya fi sabilillahi mutane suna da ƙoƙarin fitowa don yin wannan zaɓe. Yanzu ba a sanin, Bahaushe ya ce ba a sanin abin da ke ciki.
Bacci ko kuma mace ce da ciki sai an jira me za ta haifa.
Ciki sai an ga abin da za ta haifa, ko ba gaskiya ba? Amma zancen alama dai da wuri dai mutane na ta hitowa tururuwa cikin farin ciki da jin daɗi suna yin zaɓe lami lahiya, kuma insha Allah ina ganin komi na tafiya daidai.
Game da su ma'aikatan zaɓe, kana ganin babu wata ƙorafi da kake da shi ga hukumar zaɓe?
Game da hukumar zaɓe, gaskiya sun yi aikin su daidai yadda ake so. Insha Allah sun yi aikin su daidai, kuma komi ya tai daidai. Kuma nan dai mu dai mazaɓanmu nan a komin dai, kuma na ga an tayar da komi da komi cikin lokaci, sun fara cikin lokaci, hankali kwance. Sai dai fatan Allah sa mu ga zuwa lokacin da za a rihe wannan ƙofofi na zaɓe.
Sahiya Abdu.
Malama Safiya Abdu, kin yi zaɓe ba?
Eh, na yi zaɓe.
A to ya kika ga zaɓen da kika shigo, kin samu wasu 'yan matsaloli ko kuma babu wata matsala?
Matsala komi, wallahi yana tafiya daidai.
A to wani kira kike da shi ga ragowar al'umma wanda suke shigowa su yi zaɓe?
Shigo su yi zaɓe tsakaninsu da Allah da Annabi, su ta gari. Su yi abin da ya kasa su tahiyar su.
Hajiya Safiya, ba a baki wani ɗan kuɗi cewa ki zaɓi wata jam'iyya ba?
Wallahi ni dai ba wanda ya bani kuɗin haka Allah haka Annabi, ba wanda ya bani kuɗin.
Amma kin so a baki.
Allah na yi zaɓe, ni dai ba ruwana.
To a zaɓen da kika yi, wace jam'iyya kika zaɓa? Ko dai wannan sirri ne?
Zaɓe dai kawai.
To amma
Zaɓe Allah zaɓa mun mahi alheri, ai duk dai ne muke, Allah ɗaya san abin da shi Allah ne zaɓa mu kawai mahi alheri.
To wani kira kike da shi ga gwamnati cewa idan an ci a tabbatar wanda ya ci an bashi don a samu zaman lafiya?
Gaskiya wanda ya ci dai mu da mu samu zaman lafiya ga ƙasa da kwanciyar hankali.
Hasashen ki, wa kike tsammanin zai ci zaɓen nan na shugaban ƙasa?
Wannan kuma ai sai sanin gaibu sai lillahi.
Ke dai kin zaɓi wanda kike so.
Eh, shi nace sanin gaibu sai lillahi.
To Malama Safiya, mun gode.